Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwana, ina muku barka da wannan lokacin. Har yanzu dai ina nan akan wayar da kai akan larurori da suke damun al'umma. Akwai wata tambaya da muke samu daga cikin ‘yan uwa, musamman masu ɗauke da larura wannan ciwo na HIV. Ina ga na karanta wannan tambayan. Masu tambayan suka ce, "Salam, Allah ya ƙara malam lafiya. Don Allah, maganar hijama yana warkar da HIV? Don mun ji an ce ana warkewa." To, alhamdulillah. Wata ko wani bawan Allah ya yi tambaya akan cewa don Allah, magana da ake hijama, irin ƙaho ɗin nan na zamani, shin yana warkar da ciwon HIV? Da gaske ne? Don wasu sun ga ana ta talla ana cewa tana warkarwa. ‘Yan uwa, har kullum ƙoƙarin da muke mu wayar muku da kai, ku fahimci abubuwan da suke damun ku domin gujewa faɗawa hannun ‘yan wala-wala. Magana ta gaskiya, hijama baya warkar da ciwo na HIV. Wannan ita ce gaskiyar magana. Hijama ko ƙaho na zamani ba shi da alaƙa da warkar da, ko kuma a ce ana cire HIV, ko kuma a ce ana cire asma da shi, duka wannan ba gaskiya ba ne. Ko a ce muku ana cire ciwon sikila da shi, duk ba gaskiya ba ne. Wannan kawai mutane suna yi domin gyaran kasuwanci ne, ko kuma wannan kuma ba hanya ba ne mai kyau. Domin shi ciwo na HIV ba wai abu ɗaya ba ne da za a ce an kama shi a guri ɗaya an cire shi. Shi hijama yana cire mataccen jini kamar yadda ya zo daga cikin littafin malamai, musamman a ɓangaren Musulunci. Akwai hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi magana akan hijama, ko kuma in ce akan ƙaho, wanda yake yana daga cikin sunna a ɓangaren kiwon kula da kiwon lafiya. Sunna ce mai ƙarfi kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Amma yin Manzon Allah ba shi ke nuna cewa kowace cuta yakan magance ta kai tsaye ba ne, a'a, ba haka ba ne. ‘Yan uwa, a yi mun afuwa a fahimci abin da nake so in ce, duba ga Hausa na, ba ina nufin bai magani ba, a'a. Yakan rage ƙarfin wasu cututtuka, musamman lokacin da aka yi hijama ana cire mataccen jini ne, contaminated jini da bai da amfani a cikin jiki, daskararren jini da ake kiran shi blood clot. Wannan blood clot ɗin shi ne ake cirewa, ko daskararren jini wanda ba shi da amfani a jiki. To amma ita tsarin HIV ba wai tana cikin kawai blood clot ba ne, ko kuma a'a kawai ta ringa kawo. A cikin fresh jini ma, ko da bai zama clot vessel ɗin, idan wannan virus ɗin ya shiga, so yana nan particles ɗin, ko da ma jini bai zama clot ba, HIV zai iya zama kuma ya yi rayuwansa a ciki. Hasali cuta ce da take cin cikin garkuwar jikin ɗan adam. Ana sa ran cikin garkuwar jikin ɗan adam ɗin nan, cikin white blood cell ɗin ɗan adam. An san a ire-iren jini akwai red blood cell, akwai white blood cell, akwai blood platelets. So wannan cuta tana attacking garkuwar jikin ne, wani immune ko kuma duk wani guide da yake baka kariya daga wasu ƙananun cututtuka, shi cutar za ta bi ta murƙushe shi. To wannan a taƙaice kenan, amma zan yo ƙarin bayani zuwa gaba da kuma yadda za a yi a samu mafita, wanda a bidiyon da ya gabata mun gaya muku cewa mun samu nasara. To yanzu haka mun ƙara samun nasara akan wanda suka warke. Yanzu da muna da mutum takwas, yanzu alhamdulillah mun kai mutum tara. Muna sa ran kuma insha Allahu rabbi ƙoƙarin da muke ta yi za a dinga warke.